الموت ساقيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت، أمسى الخراب وأفنى الموت أهليها. أين الملوك؟ Ina sarakunan Maraɗi na da, ina suke? أين الملوك؟ Sarakunan Maraɗi na da, 'ya'yan sarakuna na da, limaman Maraɗi na da, masu arziki na Maraɗi da, ina suke? Ina suke? أين الملوك التي كانت مسلطة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ Abin da ke ban tsoro a nan, أموالنا لذوي الميراث نجمعها. Alhazai, abin da kuke tarawa, kuna tarawa ne saboda masu gado. Wahalan ku duka masu gado za su cinye muku shi. Allah, ku faɗi ku tashi, ku faɗi ku tashi. Wani na nan yana maka addu'a, Allah ya sa ka mutu. Cikin 'ya'yanka yana roƙon Allah ka mutu. Don me? A raba gado ya ci. Yana ganin kana ɓata mai lokaci. Baba ya mutu. Bari ba ku labari. Wani bawan Allah mai arziki ne a ƙasar Najeriya, kuɗi. Wannan bawan Allah sai wannan ciwo na ƙoda ya same shi, kidney. Ga 'ya'ya, bai san adadin motocinsa ba, bai san adadin gidaje ba, bai san adadin kuɗin da ke banki ba, amma wannan ciwon sai ya same shi. Sai an ka ce sai an je India, an ka ce to a duba daga cikin 'ya'yansa wanda ƙodan ya dace da na uban, a cire a samu uba. Sai uba ya tara 'ya'yansa duka, ya ce to rashin lafiya da nake ji da ita na ƙoda ne. To yanzu an dace daga cikinku wanda zai ba da ƙoda a sa, shi kenan ciwon ya ƙare. Shi kenan. Da ya gaya mu sai kowa ya shuru. Allah ka ba mu 'ya'ya masu tausayinmu, ka ba mu 'ya'ya waɗanda za su tausaya ma rayuwanmu. Allah ka ba mu 'ya'ya waɗanda duk abin da muka ce su tausaya ma rayuwanmu. Shi kenan sai uba ya gaya ma yaran, sai suka ce to baba mun ji, za mu yi shawara. Eh, za mu yi shawara. Baba ya ce to, yana tsammani za a je a yi shawara ɗan minti 3 a dawo. An kai yau ya wuce, kwana 2, kwana 3, kwana 4, 5, sati ɗaya. A'a. Sai uban ya yi kiransu. Kun ce za ku je ku yi shawara ku da hawa yau. Sai kowa yi shiru. To daga cikinsu akwai ɗaya sai ce baba, in gaya maka gaskiya, da muka je muka yi shawara wa zai fidda koda, kowa ya ce wallahi ba zai bayar ba, wai ka mutu kurun a raba gado. Ashe sun je sun yi shawara da matan ne iyayensu, ka ce ka kowa ya ba da koda. Matan wanda kake tattalinta kake ganin duk duniya ba kamanta, tana Allah Allah ka mutu ne, wallahi a raba gado, ta yi aure ta sa kuma miji cikin gidanka. In ana magana, in ana muku magana kuna gani malamai kamar ba mu san abin da muke ciki ba. Wallahi da baban ya lura ya ga kamar 'ya'yan ba su bukatan su taimaka mai, yanzu ya an kai sai ya fara sayar da duk kaddarorinsa, yana sayarwa. Gidaje kaza ya sayar, motoci kaza ya sayar, duk ya rinka sayar da kayayyakinsa kurun yana sayarwa, yana sadaka da arzikin. Yaran suka ga kamar a baba zai gulla musu gullun tsiya, sai suka kai shi ƙara. Ƙara suka kai uban, wai babansu ya haukace yana sayar da kaya. Gwamnati ya ce a to ya isa haka nan, an ji an ce ka haukace, ni da kuɗi na na haukace. أموالنا لذوي الميراث نجمعها. Arzikinmu wallahi saboda masu gado muke tarawa. Allah, yadda kuke zuwa kasuwar Maraɗi ku faɗi ku tashi ku bi nan da gudu, Alhaji ba abin, don ka tsufa ba abin da za ka ci, kana tara ma yara ne kurum. ودورنا لخراب الدهر نبنيها.
Wallahi in ka shigo kaga wani gini da an kai a nan garin, kaga manya-manyan gidaje gwanin sha'awa, na baka nan zuwa shekara 20 wannan ginin ya zama tsohon gini, ba a buƙata kuma. Wa duruna li khirabi dahri nabniha kam min madaini fil afaki kad buniyat amsal kharaba wa afna al maut ahliha. Gidaje nawa an ka gina yau, in ka shiga gidajen Maradi kaf, ko min gafara, gidajen Maradi kaf in ka shiga, masu ginin sun mutu, masu gado ke cikin ginin yanzu haka. Haka ne? Majority gidajen da ke Maradi, wanda suka gina gidan ba su, daga ɗiya sai jikoki. Wata rana wannan gidan da Alhaji kai haƙuri, wannan gidan wata rana in ka zo Alhaji ba shi, ‘ya'yansa da jikoki su za su zo na cikin gidan. Ina Alhaji ya tafi? Wahalan da kai ka faɗi ka tashi kai wannan gini, muna roƙon Allah ya baka ‘ya'ya masu albarka. Wallahi yaran zamani, ha shi ko ba ka Allah sa babu ma ya mutu, wallahi yana fitina mu, wallahi ya fitine mu, wallahi ka mutu su ci kuɗi. Zai sa kullum kai sallah kai addu'a, Allah shirye maka da 'ya'yanka, ya baka 'ya'ya masu albarka, ba waɗanda za su rinka maka addu'a cikin dare, ya ya mutu, ya ya mutu, ya ya mutu, wai ka mutu a raba gado. Ka je ka aure budurwa tana Allah Allah ka mutu a raba gado. Allah sa mu cika da imani. Magana na biyu, wa man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, wanda ya gina kabarinsa kafin ya shiga cikin kabarin. Kowanne mu nan ya gina kabarinsa, don Allah mu gyara. Da ka je ka binne dan uwa, ka leƙa kaga kabarin, kaga wurin akwai sauƙi, wannan ramin na akwai sauƙi wurin, ba fanka, ba takwaro, ba tabarma, ba laferu, haka da shimfiɗe ka. Duk irin arzikin da ka tara, duk irin motocin da kake da su, haka za a bari ka kwanta ƙasa. Kuma cikin wannan kabarin, jama'a, kan ma Allah ya ce zai maka tambayan kabari, ba tambayan kabari. Misali, a barka ba tambaya, a dawo maka da rai, a barka wurin shekara 100 da idanunka kana kallo. Jama'a, me zai faru wurin? Me ke faruwa cikin kabari? Wani ya sani? An je an bisa Alhaji, an wuce, an bar shi kabarin. Kai ka san me ke cikin kabarin? Ba wanda ya sani. Wani bawan Allah ne da ‘yar uwarsa ta rasu, da an ka zo makabarta an ka bisa yariyan, kowa ya watse, sai shi ya zauna. An wasa ce uwa ɗaya uba ɗaya, yana duke, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana mata addu'a. Jama'a, gaba ɗaya sai ya ga hayaki na fitowa cikin kabarin, hayaki na fitowa cikin kabarin. Kuma hayakin ba irin hayakin duniya ba ne, wani abu daban yake gani. Kuma bai iya cewa bari ya tone kabarin ya gani mai ke faruwa. Rayuwar duniya ke nawo. Bari ganin ana son ka, ana faɗuwa ana tashi, Alhaji barka da zuwa, hajiya san da zuwa. Wallahi domin arzikin, ranar da ka shiga cikin matsala kowa gudu zai yi barka. Ko baka ce gaskiya ba, mai gaskiya ne. Bari ganin ana son ka, ana ƙaunanka, in kana zuwa a buɗa maka mota, in ka wuce a kulle mota, ana Alhaji barka da zuwa, ga a sa hannu baya. Wallahi tallahi billahi, don kana da kuɗi ne. Bari kuɗin ka ya ƙare Maraɗi, kaga irin barnan da irin tsiyan da za a maka garin nan. Allah, idan gangan kuɗin ka ya ƙare, kaga abin da za a yi maka. Wani malami ya ce, iza qalla mali fama hillin yusahibuni wa fi ziyadatin kullun nasi hillani. Kam min sadiqin li faqid al mali adani wa kam min aduwwin li ajli al mali sadiqini. Idza qalla mali fama hillin yusahibuni. Yau kana da arziki ka tara, wallahi da arzikinka ya fara komawa ƙasa, waɗanda ke cin arzikinka su za su gudu su barka.
Waɗanda kake sai maragon layya, kake ɗinke mai rigar sallah, waɗanda kake musu, kake biya musu buƙata, kake biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta, da arzikinka ya ƙare su ne farko. Ba komai, kuɗin ya ƙare, ƙarya yake yi. Iza kalla mali fama hillin yusahibuni, amma wa fi ziyada kullun nasi hillani. Amma in arzikin na zuwa yamina wa shimala, kuɗi na bulbulowa, to Maraɗi yanzu kai na kowa ne. Alhaji Allah karauta, Alhaji Allah kiyaye, ya kira maka sunan ƙauyenku kuma bai san ƙauyenku ba. Kan min sadiqin, abokai nawa kake da su da arzikinka ya ƙare suka zama maƙiyanka? Tambaye kanka, abokai nawa kake da su a Maraɗi da arzikinka ya ƙare suka zama maƙiyanka? Maƙiya nawa kake da su da kai kuɗi suka dawo suna manne da kai? Kai tunani da lissafi mana. Hayaƙi na fitowa cikin kabari. Malam sai ya tashi ya ruga da gudu sai gida, ya zo ya tarar da uwarsu, ya ce inna, na zo ne in gama ki tsakani da Allah, wance menene halinta da tabi'anta? Sai uwar ta ce lafiya kake mini wannan tambaya? Sai ya ce mata ga abin da na gani. Ce to kanwanka dai ba ta wasa da nafilan dare, ka saurare ni da kyau. Kanwanka ba ta wasa da nafilan dare, kanwanka ba ta wasa da azumi, kanwanka ba ta wasa da sallah. Ta yi ta gaya, ta yi ta faɗi alherin da take yi. Ta ce amma tana da hali ɗaya, kowane lokaci tana sa kunninta bayan tagan makwabta tana jin me ake faɗi. Tana sa kunninta bayan tagan makwabta don ta ji firan da ake yi. Wannan yasa ake mata azaba cikin kabari. Ni da kai ba aiki mu kenan ba? Eh? Wai na ga Alhaji ya shige lungunta, wai me yake yi wurin ne? Wai ya shige gidan su wani, na ga shi da wani suna tsaye, wai me suke faɗa ne? Ina ruwanka? Wannan shi zai sa azaban kabari. Jin tsegumi da jin maganganun mutane da gulma azaban kabari ne. To bayin Allah su suna gina kabarin ne, su gyara kabarin kan su shiga cikin kabarin.